Freedom Radio, muryar jama'a.
Mita 99.5.
Barka da hantsi na Freedom. Ai naku ne, zan kulawa akwai tunatarwa a cikin sa maza da mata.
Barka da hantsi na Freedom.
Namu ne.
Ai naku ne, mu zama kulawa akwai tunatarwa a cikin sa maza da mata.
Barka da hantsi Mu yi tarkewa.
na Freedom.
A zan kulawa akwai tunatarwa a cikin sa
maza da mata. Barka da hantsi na Freedom.
Namu ne.
Ai naku ne, mu zama kulawa akwai tunatarwa a cikin sa maza da mata.
To bismillah jalla sarki mai yau da gobe.
Barka da hantsi.
Aran basira na rera waƙa ta yau da gobe.
Barka da hantsi.
Karo salatin sana'a manzo mai kyau da zobe.
Da hantsi.
Har ahalinsa sahabu nasa waɗanda ke son sa yau da gobe.
Barka da hantsi na Freedom.
Namu ne.
Ai naku ne, mu zama kulawa akwai tunatarwa a cikin sa maza da mata.
Shirin akwai ɗimbin darussa akan mutane.
Barka da hantsi.
Dan muna ƙoƙari wajen wayar da kan mutane.
Barka da hantsi.
Yakan hana zargi ko cuta ga al'umma ne.
Barka da hantsi.
Kowa da kowa ya ganewa har ma ƙasashe, barka da hantsi.
Barka da hantsi na Freedom.
Namu ne.
Ai naku ne, mu zama kulawa akwai tunatarwa a cikin sa maza da mata.
A cikinsa shirin akwai tsare-tsare, ku saurara.
Barka da hantsi.
Muna da labarai na duniya in ku saurara.
Barka da hantsi.
Muna da malamai masu kira domin a gyaggyara.
Barka da hantsi.
Idan muna saurare jama'a za mu zama gyara kuskurenmu.
Barka da hantsi na Freedom.
Namu ne.
Ai naku ne, mu zama kulawa akwai tunatarwa a cikin sa maza da mata.
Freedom tana ilmantarwa ga duk mutane.
Barka da hantsi.
Barka da hantsi yana ta kira ga al'umma ne.
Barka da hantsi.
Domin fahimtar juna jama'a ku zo mu gane.
Barka da hantsi.
Muna ƙoƙari don ilmantar da al'umma ne, barka da hantsi.
Barka da hantsi na Freedom.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Barka da Hantsi. Shirin da bisa al'ada ya saba zuwa muku kai tsaye daga nan ɗakin yaɗa shirye-shirye na gidan Radio Freedom muryar jama'a da ke yaɗa shirye-shirye akan mita 99.5 a zango na FM. Shiri ne da kuma bisa al'ada yake zuwa muku daga ranakun Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 8:30 zuwa ƙarfe 10 na kowace safiya a waɗannan ranaku. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah da ya mana arzikin ganin wannan rana ta Juma'a, wacce ta kasance 11 ga watan biyu na shekarar 2020 miladiya. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah, muna roƙonka ka iya mana da iyawarka, ka tsere mu daga dukkanin abin da zai ja mana fushinka. Sunana Salisu Baffayo, wani shirin na kuna Barka da Hantsi da ke zuwar muku kai tsaye daga nan muryar jama'a Freedom Radio akan mita 99.5 a zango na FM. Alhamdulillah, ta ne bakin mu sun riga sun zauna, kuma a yau za mu kalli wani al'amari ne mai matuƙar muhimmanci ga rayuwar da muke ciki a wannan lokaci. Duk da dai batun ba wani ɗaukar lokaci da farawa ba, to amma kuma in aka yi la'akari da yadda ya shiga lungu da saƙo na ƙasar nan da ma duniya baki ɗaya, wadda hatta kai ta kawo yanzu kusan rayuwar dole da su ake yi, tunda in har ana magana ta kuɗi babu wanda ba zai samu kansa a ciki ba.
To masu sauraro, magana ce ta ƙungiyar masu hada-hadar kuɗi ta waya da kuma na'urar POS, wadda a yanzu haka muke tare da shugaban ƙungiyar na nan jihar Kano, wato Salihu Ali Umar. Akwai kuma sakataren yaɗa labarai na ƙungiyar, Husaini Haruna, wadda za mu tattauna muhimman batutuwa akan irin nasarori da kuma ƙalubalen da wannan hada-hada kuɗi ta waya da kuma na'urar POS ke fuskanta a nan jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Wadda kuma za mu gangaro hakan batun babban taro da ƙungiyar za ta yi a gobe Asabar idan Allah ya kai mu a Royal Plaza da ke titin Zurar da misalin ƙarfe 9 na safe idan Allah ya kai mu. Kuma ƙungiya ce, kamar yadda masu bibiyar al'amuran yau da kullum suka sani, ita kanta hada-hadar ta POS da wayoyin hannu ba wani ɗaukar lokaci ta ba idan aka duba da cewa ita kanta ƙungiyar an samar da ita ne shekarar 2015. Malam Salihu Ali da Malam Husaini Haruna, barka da hantsi ne muku lalle marhaba.
Barka da hantsi, barka da safiya.
To, bari fara da Salihu Ali Umar a matsayinsa na shugaban ƙungiyar masu hada-hadar kuɗi ta waya da kuma na'urar POS ta ƙasa da ke nan jihar Kano. Ƙungiya ce da kaso mutu tun shekarar 2015, yanzu magana ake ta shekaru 6 zuwa 7.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko ina godiya ga Allah da ya ƙara kawo mu wannan muhimmin dandali mai matuƙar kima da daraja a wajen al'ummar Kano da kuma ƙasa baki ɗaya. Kuma muna godiya da damammaki da muke samu a wannan babban tasha ta rediyo wacce ake sauraro kuma take wayarwa da taimakon al'umma akan al'amura na yau da kullum. To, alhamdulillah, ga mu yau mun zo za mu tattauna akan ƙungiya da kuma nasarori da tushe da abin da ya fara. Zan ɗauko kamar misali tun daga farko. Agency banking, kamar banki na wakilci, tsari ne wanda ya samo asali tun shekarar 2012, wanda kamar ita idea ɗin an faro ta tun shekarar 2007, wanda amma ba a yi implementing ba, a ƙaddamar ko an fara ba sai shekarar 2012, wanda tushensa shine ya faro lokacin da gwamnatin Najeriya ta kalli cewar hada-hada ta kuɗi da Najeriya ta dogara da kai da shi shine na kuɗi ra'al aini, kamar ban gishiri in ba manda ko ga wuri ga waina, shine ake kira cash based economy. To wannan kuma da hadar ta kuɗi physical yana kamar tauyi mu'amala ta yau da kullum da kuma alƙaluma da ake saka ita ƙasa akan ma'aunin arzikinta na ci gaba ko rashinsa akan al'amuranta, wanda dole aka ga cewar sai an tilasta wa mutane ko sai an fito da wayansu hanyoyi da za a sa al'umma su yi amfani da hanyoyi na zamani na bankuna da asusu, domin ya zamanto duk mu'amala da suke yi tana nuna ƙarfin tattalin arziki na ƙasar, sannan kuma tana ba da damammaki ga su 'yan ƙasar da ita ma kuma ƙasar gaba ɗaya. Saboda in an dogara da mu'amala ta kuɗi wanda ake yi na muraran, shi kuɗi muraran za mu ce Tsirara, zai zamanto mutane ba su da account a banki, mutane kuɗin akwai rashin tsaron shi kansa kuɗin, akwai kuma rashin shiga waɗansu al'amura da duniya take kallo, wanda ana amfani da waɗanda suke da account, wanda in ma wani abu ne na ci gaba za a kawo su ake kallo, kana da account za a baka bashi, za a baka abubuwa da yawa na ci gaba.
mu'amala da kuɗi tsirara.
To Najeriya ba ta kan wannan tsarin a baya, wanda daga shekarar 2012 ta kawo wannan tsarin, ta yi implementing ɗinsa, ya zamanto cewar dole mutum kuɗinsa a banki ba zai iya ɗaukan kuɗi da ya wuce naira 500,000 ba, in dai kuɗi zai ɗauka mu rarrage mu'amala a matsayin mutum shi kaɗai.
a matsayin mutum shi
In kuma kamfani ne, ba zai iya ɗaukan kuɗi da ya wuce naira miliyan 3 ba, in dai kuɗi ne murara. To saboda dogaro da cewar mun saba da amfani da kuɗi muraran, mutum zai cinikin miliyan 20, miliyan 30 a shagonsa, za a ɗauko wannan kuɗi a biya, kuɗi a buhu a sa a mota a biya. To wannan tsarin sai ya zamanto ya ɗan takura mutane, ya wahalar da su. Wannan shine ya sa dole babban bankin Najeriya ya kawo hanya ta agency banking, wato banki na wakilci, saboda a matsowa da al'umma Wa'yansu al'amura da ba sai sun je banki ba, wakilai da suke unguwarsu, suke kusa da su, za su taimaka musu wajen gudanar da wa'annan al'amuran. Misali, kuɗi za ka ajiye, kuɗi za ka ɗauka, wani za ka tura wa kuɗi, wani payment za ka yi da sauransu. Wakilin banki da yake kusa da kai, yake unguwarka, ya ishe ka. Za ka yin al'amuran kusan kashi 60 ko 70 da sai ka je banki, za ka iya yin su a wajen Sun matso kusa da kai.
Kuɗaɗen ka dai sun matso kusa da kai.
Wannan tsarin da za a ce sai ka ɗauki physical cash, to ya zamanto in ma kuɗi ne za ka biya ko wani abu, ga wanda zai taimaka maka, za ka biya cikin sauƙi. To tun daga wancan lokaci an taso ana wannan tsari na agency banking, ko in ce banki na wakilci, sai ringa haɗuwa da ƙalubale. Na ƙalubalen cewar na farko akwai rashin wayewa ma da cewar me bankin wakilci. Na biyu akwai rashin karɓa na shi bankin wakilci ɗin, agency banking ɗin, wajen al'umma. Ya za a ce zan zo wajen mutum individual zai buɗe min account ko zai min transfer ko zan ɗauki kuɗi a wajensa? To wa'annan abubuwan ya saka dole shi babban bankin Najeriya ya nemi wa'ansu mutane ko wa'ansu hukumomi wa'anda za a yi amfani da su wajen wayarwa da mutane kai akan su karɓi wannan al'amari, saboda ya taimaka musu wajen rage wancan raɗaɗin na ƙuntata musu mu'amala da physical cash da aka yi. Wanda a wancan lokacin kuma yasa akwai shugabanmu wanda Alhaji Aminu Bizi, mai Bizi Cashless Consultant, yana ɗaya daga cikin consultant da CBN ta ɗauka wajen wayar da kai.
Ƙwararru.
Ƙwararru, wanda kuma shine kaman uba a ita wannan ƙungiya wajen tushen farkonta, wanda ya kalli cewar to in aka ci gaba da tafiya a wargaje, abubuwan ba za su yi alfanun da ake so ba. Wanda wannan shi dalilin da ya haifar da aka taro like minds wayanda suke da ra'ayi iri ɗaya da fahimta akan abun, aka yi ita wannan ƙungiya ta Association of Mobile Money Operators of Nigeria a shekarar 2015, wanda shi yake ta shugabancinta zuwa wannan lokaci har zuwa shekarar da ta gabata, wanda daga baya ni ne na karɓe shi. Yanzu a wannan shekara ina kan mulki kamar shekara ɗaya da ɗan wayansu watanni kenan. Wannan tushenta kenan da asalinta. Ita kuma wannan ƙungiya, nasarorin da ta samu shine daga wannan shekarar 2015 zuwa yanzu ta samu damar cewar kowace jiha a Najeriya akwai reshenta, akwai shugabanci, akwai reshenta, akwai kuma gudanarwarta da komai. Na farko kenan.
Baya ga uwar ƙungiya.
Baya ga uwar ƙungiya ta ƙasa. Sannan na biyu kuma, shi babban bankin Najeriya ya karɓi ƙungiyar a matsayin wakiliya tata, wanda za ta ringa taimakawa babban bankin Najeriya wajen bashi shawara akan abin da ya shafi shi wannan banki, Hada-hadar kuɗi na wakilcin banki.
Hada-hadar kuɗi.
Dan akwai wata ƙungiya da ake kira Financial Inclusion State Steering Committee, FISCO kenan a CBN, wanda ita wannan ƙungiya tana cikin ita wannan ƙungiya tamu ta Ammun tana cikin wannan FISCO ɗin. A kowace jiha shugabanta na jiha yana da kujera a babban bankin Najeriya na ƙasa, wanda zai ke wakiltar ƙungiya wajen tattaunawa da gudanarwa da fitar da tsare-tsare na ci gaba da abubuwan da ya kamata akan abin da ya shafi harkar agency banking. Wannan babban nasara ce a wajen ita wannan ƙungiya da wannan karbuwa da ta samu. Bayan haka kuma ita wannan ƙungiya ta samu nasarori wajen taimakawa da wayarwa da tsaftace ita kanta sana'ar ta wannan agency banking, saboda yana ɗaya daga cikin babban abin da ta kalla shine sanitization and sensitization na agency banking. Wayarwa da su kansu agents ɗin kai yadda sana'a take, yadda ya kamata a yi ta, hanyoyin da za a bi ya zamanto an ƙaru, an samu nasara, an amfana, da hanyoyin da ya kamata a bi ya zamanto an kare waɗansu matsaloli da za su iya faruwa. Sannan kuma da su kansu masu yin sana'ar ya zamanto ba su yi ta da ka ba, sun yi ta cikin ilimi, saboda ana ɗan samun waɗansu ƙalubale na cewar mutum ya ga kawai wani yana yi, ni ma bari in je in fara yi. Ka wuce ka ga mutum ya buɗe shagon POS yana irga kuɗi, kawai kai ma ka ce ai wannan kullum Kuɗi ake samu.
Kuɗi ake samu.
Wataƙila kuɗin nan da kake gani yana irga, yana ƙara irga, in ka kula ko da AC gumi yake, saboda wataƙila ya yi asara.
Yana tsoron
yana tsoron short ko wani abu makamancin haka, wanda so da yawa rashin ilimi shi ke janyo wa'annan matsalolin. Ta ƙungiya ta kalli wannan a matsayin babbar matsala da ya kamata a wayarwa da su kansu agency.
Yanzu mambobin ƙungiyar nan a jihar Kano kun kai kuna?
A jihar Kano mambobinmu wajen kusan kashi uku ne. Akwai mambobi waɗanda suke da rijista, waɗanda su suna ɗaukan ɗawainiyar ƙungiya, sun yi rijista, suna ba ta annual dues da sauransu. Akwai mambobi kuma waɗanda duk wanda yake harkar sana'ar POS muna ɗaukar sa memban mu ne, saboda Ko da ba mu da alƙalamin Eh, saboda mun duk wanda yake ciki yana ƙarƙashin wannan ƙungiya.
Ko da ba ku da alƙalami. Bayanansa.
Amma dai akwai tsari na regularization wanda yana nan tafe, wanda dole zai zamanto kowa sai ya zo ya shiga ya yi rijista, saboda wannan ta ci barkatai din ba zai ci gaba yanzu.
To na uku ba, Tunda ka ce akwai waɗanda suke da rajista, akwai kuma waɗanda suke
Na uku su ne akwai kaman iyaye wanda su kaman mobile money operators, kamfanoni wa'inda su ma su suke kawo irin sana'ar POS din, su suke kawo POS din da applications din da sauransu. Kamfanonin su ma suna zama members din mu ne, banda masu operation.
Su ne manyan Da yake nan.
Banda agent. Banda agent. A'a, ba su ne manya ba, ai duk member member ne, amma dai category ne kawai da ya bambanta.
To bari mu koma ga Hussein Haruna, a matsayinka na sakataren yaɗa labarai a wannan ƙungiya. Wakila wani al'amari ne da za mu iya kallo ta wajen ko ta fuskar wayar da kan al'umma, musamman masu hada-hadar kuɗin nan, kamar yadda shi shugaba Salihu Umar yake tabbatarwa. Akwai mambobi waɗanda ba ku da bayanansu, wataƙila alƙalaman ma a yanzu zai gagare ku a ce ga wannan. Ya wani ƙoƙari kake yi wajen ganin cewa waɗancan da ba a san da su ba, ko kuma an ma san da su amma ba a da bayanansu, an haɗu waje guda domin ganin cewa an magance wasu matsaloli da ka iya tunkarar ita wannan ƙungiyar?
Assalamu alaikum. Na farko dai, a matsayinmu na ƙungiya, ganin cewa akwai members da yawa wanda suke wannan sana'ar, kuma kullum akan karu wanda suke shiga wannan harka, kuma wanda mu ba mu da bayanansu, kuma ta yanda za ka yi ka samu ka kai ga su su san da matsayin ma, wasu ma ba san ma da zaman ƙungiyar ba gabaki ɗaya. Idan muka yi magana kaɗai akan social media platform da muke amfani da su, ba kowa za ka iya samu a nan ba. Wannan dalilin ne ya sa shekara 3 baya da suka wuce, ko in ce shekara 4, tun da yanzu muna magana ne na third workshop da zamu muka kirkiri wannan first Eh, muka kirkiri first Kano Agency Banking Workshop, wanda a Kano shine na farko da muka kirkire shi, muka yi shi a Mumbai House.
Taro na uku kenan.
Kuma workshop da wanda aka yi shi kyauta ga members su zo domin su saurara su amfana. Ko a Najeriya ban jin ba a taɓa samun wani ƙungiya da suka kirkira ba sai a nan Kano, wanda alhamdulillahi a wannan shekarar mun samu mun gayyato mutane sosai, wanda bankuna da dama sun halarci wannan taro, hatta daga can Lagos wakilan sun zo, sannan kuma sun zo sun koyawa su masu wannan sana'a ta harka ta POS, sun koya musu shi wannan sana'a, sun wayar da su akan matsaloli da ake samu da yadda za su yi su warware matsalolinsu. So ganin cewa nasarar da muka samu a wannan shekarar, wannan hanya ce da muka samu sauƙin a wayewa da mutane al'umma, saboda mun shiga kafafen yada labarai akan bayanin wannan taro. Shekara ta zagayo muka samu muka a shekara ta zagayo sai aka shiga wannan COVID-19, ba mu samu mun yi shi wannan lokaci ba. Sai bayan wata shekara ta ƙara zagayowa, sai muka ƙara amfani da wannan dama, muka ƙara wannan ƙirƙirar workshop ɗin. So alhamdulillah yawan mutanen da muka samu sun ninka wanda suka zo a karin farko. So sai muka ga cewa eh, wannan workshop ɗin da ake yana taimakawa. Na farko dai ana samun sababbin members, saboda idan suna jin jita-jita, yanzu an matso da su kusa, an ce kyauta ne, za ka zo a baka ilimi, sannan kuma za a kira duk wasu wanda suka dace a wannan sana'a. Bankuna za a kira su, su harkar security duk za a kira su zo, za su zo su yi bayani akan matsalolin da suke faruwa yau da gobe. Za ka iya zuwa kana cikin sana'ar ma baka san ma me yake faruwa ba, kuma bayan da za a sanar da kai. Wasu ba ma jin gidajen rediyo suke ba, amma da sun ji an ce za a yi taro, gagarumin taro na wayar da kan al'umma akan wannan sana'a ta hada-hada ta kuɗi, so mutane sukan zo. So mu kuma muna amfani da wannan daman ganin cewa an wayar da mutane, sannan kuma an koya musu wannan sana'a, sannan kuma waɗanda suke so shiga cikin sana'ar daga ranar farko, idan Allah ya sa suka zo irin wannan taro da muke na shi workshop, sukan koyi shi wannan sana'a daga tushe. Saboda matsalar da ake samu, harka ce ta kuɗi. Ko yau banki ka je, zaka ga suna komai abinsu da tsari, komai yawan mutane.
So amma idan mutum ya shigo sana'ar nan yana ganin wane yana samun kuɗi, a to shi ma bari ya shiga ya je, kuɗi ne, jari ne zai je buɗe. Ba kamar shi harka ta kuɗi ta POS ba kamar trader ba ne da zaka je ka nemo jari ka shiga kasuwa ka fara. Kana buƙatar ilimin abin. Shi yasa za ga
Shi ba wancan na ai ana buƙatar ilimi, Malam Hussein.
Eh, haka ne, amma kamar wannan dai yana da tsantseni tunda an ce magana ce ta harka ta kuɗi. Dole dole sai ka bi wasu matakai ganin cewa ka duba ya za ka duba ribarka da kuma ka kiyaye wasu asara da kuma sharrin 'yan damfara, duk wannan salo da suke zuwa da shi, saboda kullum idan yau an yi amfani da wannan salo, kullum ƙara kawo sababbin dabaru suke yi. So amma idan kana tattare da ƙungiya, duk sanda za a ce yau abu ya faru, ko ba a Kano ba ne ya faru, ko a wani jihar ne ya faru, to in Allah da ƙungiya za ta samu similar wannan bayanai kan ga irin sabon salon da aka shigo da shi dan ka kiyaye.
Don ka kiyaye kai ma.
Mu kuma sai mu yi amfani da wannan dama sai mu sanar da su mambobin mu gabaki ɗaya.
Mambobin.
So kusan wannan tsari shine babban kamba da muka riƙe mu a matsayin mu na ƙungiya na wayar da kan al'umma akan matsalolin da suke taso a wannan harka. Sai kuma
To, in batun zabarar da waɗanda ba su shigo cikin ku ba, tunda da yawa wasu suna yin wannan sana'a ba tare ma da sun san da ƙungiyar ba kamar yadda ka tabbatar.
No.
Wadda kuma daga yadda ka bayyana irin matsaloli ko nasarorin da ake samu, lallai akwai buƙatar kowa da zai gudanar da wannan sana'a ya shigo a yi wannan tafiya da shi domin kauce waɗancan matsaloli.
No. No.
Wacce rawa kake takawa domin ganin cewa an shigo da su?
To babbar rawar da muke taka shine a matsayinmu na ƙungiya mun ga kaman wayancan da ba samu sun shigo ba, kaman abin ba zai yi kaman mu kaɗai ba, sai an haɗa da abin da ya shafi harka ta jami'an tsaro, ganin cewa an hukunta dukkan wanda misali suna yin abu ba bisa ka'ida ba. So maimakon a ce kawai yau misali yau ƙungiya ta zo ta sa doka ta haɗa kai da gwamnati ko wani abu an zo ana yi, shi yasa muke wannan abin tare da jami'an tsaro, tunda hatta taron da muke sa da za mu yi na kan wayar da al'umma, su wayannan jami'an tsaro za su zo za su faɗakar da su wayar da kan al'umma kan cewa ga yanda abu yake, kar ka yi kaza, ka yi kaza. Ya kasance dai an kusan an fita haƙƙin mutane wani ganin cewa an wayar da su. Zuwa wani lokaci kuma ana sa da lokacin da ƙungiya kuma za ta sa wannan dokar kan cewa dukkan wani wanda bai da shi wannan membership na ƙungiya, ba shi da rajista, bai da dama ya yi operating ko kuma ya yi wannan sana'a ta hada-hada ta POS.
Ba shi da rijista. To kana ganin hakan za ta yi ba tare da kun yi tunanin haɗa kai da hukumomi na gwamnati ba? Ma'ana a ce yau gwamnatin jihar Kano ko ta ƙasa ta samar da wata hukuma da za ta dinga kula da masu hada-hadar.
Eh, dama dole sai mun haɗa kai dama da gwamnati. Shi yasa kamar yadda na faɗa maka jami'an tsaro da muka sa a cikin wannan sha'ani namu na tafiya na ƙungiya, duk da su ake tafiya suke ganin gudanarwa yawwa.
Sukan taimaka muku.
To shi yasa muke ganin insha Allah wannan abin da muke son mu cimma zai tabbata insha Allah.
To batakila ko Salihu Ali, rawa da babban bankin ƙasa na CBN ke takawa akan wannan sha'ani ya isar muku a matsayin wata madogara da za ku iya cewa duk wanda zai wannan sana'a sai ya kasance memban ku ne domin kauce wa tarin matsalolin da ke tattare da
Eh to sosai ma kuwa, kamar ma ƙarin haske akan shi abin da publicity secretary ya faɗa. Babban bankin Najeriya shine kamar apex regulatory body, ya zan ce kamar ƙoƙoluwa wajen al'amuran da suka shafi kuɗi da al'amura na ƙasa gaba ɗaya.
babban banki in
Shi ya haifi wannan tsari na cashless policy, kuma shi ya haifi wannan tsari na agency banking, kuma shi ne ya rungumi ita wannan ƙungiya a matsayin kamar a makami ko madogara da zai amfani da ita wajen tsaftace ita harkar wannan sana'ar ta agency banking. Rawar da yake takawa hakika tana da tasiri kuma tana taimakawa matuƙa, saboda a duk yadda abubuwan suke tafiya yanzu ma shine a su bankuna da suke ba da shi mashin na POS da kamfanonuka da suke ba da mashin na POS, su babban bankin Najeriya ya ɗan kaman tare da su muke ƙoƙarin wayarwa da mutane da bankunan da su al'umma cewar ba da wannan POS ɗin ba tare da bin Matakan da ya dace ba, akwai matsala a ciki, wanda shine suka dan ba mu lokaci mu ƙara wayarwa da mutane kai muhimmancin ƙungiyar da muhimmancin bin tsare-tsaren da ya kamata kafin a karɓi shi wannan POS din. Don ko a ƙarshen kusan ƙarshen shekarar da ta wuce, da su babban bankin Najeriya da EFCC da police da mu muka haɗu muka fita kamar wani survey. Survey ɗin nan an yi shi ta hanyar cewar za mu je wajen mai POS, za a tambaye shi a ina waye baka POS, wane ne, waye maka training, wane ne, a ni ban yi training ba, a kaza. So an yi amfani da wa'annan alƙaluman na wannan survey ɗin da aka yi.
Wani ɗan bincike.
Wani ɗan bincike, saboda muna musu kukan cewar ba da POS ba tare da mutum yana da rijista ko yana da training ba illa ne a wajen shi mai POS ɗin da kuma al'umma, saboda kai ƙofa ce a tsakaninka da dukiyoyin al'umma. Don haka in baka da ilimi za a yi amfani da kai a cuci wani, wanda kuma daga ƙarshe shi agent ɗin yakan zama victim, a ce ko an haɗa baki da shi ko wayan kuma kamar kashi 70 cikin 100 agent ɗin bai sani ba, amma an yi amfani da shi. To rashin saninsa ake amfani da shi ake cutar al'umma. To amma in ya zama agent ya san matakan tsaro da zai kare sana'arsa, to al'umma sun tsira.
To wannan matakai da kuke ɗauka ko kuma waɗanda kuke kallo a matsayin 'ya'yan ƙungiyar ku sun haɗa hadda masu shagona da kawai mutum zai nemo POS a banki ko wani kamfani domin ya dinga gudanar da sana'arsa?
Irin wa'innan suna ɗaya daga cikin wa'inda muke kallo a matsayin kaman, ba zan ce illa ba, amma dai suna da haɗarin bawa dama a yi cuta, saboda rashin ilimi. Ya ga kawai yana da shagonsa yana sana'a provision ko yana sana'a kaza, bari ya kawo POS ya ƙara. To muna so ya zamanto an kalli POS a matsayin sana'a mai zaman kanta kuma muhimmiya, wacce muhimmancinta ya kai in dai za ka yi ta to ka bi matakan da ya dace na neman iliminta, na neman waye sani, ka koya, ka zauna, sannan ka fara yin ta.
Amma ko da baya sana'ar musayar kuɗi ta hanyar POS ɗin, ma'ana ka zo ka ce ga kuɗi, madarar kuɗi, ina buƙata ka samu account ina, ko kuma a'a, ba ni cash in tura maka.
In tura maka.
Ma'ana akwai masu shaguna wanda ba wannan sana'a suke ba, amma kuma sun mallaki POS saboda mutum zai zo sayayya da makamantansu. Kuma kuna kallon sa a matsayin 'ya'yan ƙungiyar ku?
Ai POS kala-kala ne. Akwai POS na agent wanda dama an yi shi don sana'ar agency banking.
Haka.
Akwai POS kuma na merchant wanda za a gan shi a gidan mai, za a gan shi a supermarket, za ka a kamfanoni. Wannan shi POS din dama aikin da yake wa shi mai shagon shine duk kuɗin da aka cire aka yi sayayya da shi, ya ɗauki wannan kuɗin ya saka mai a account ɗinsa.
Bai shafe ku ba.
Bai shafe mu ba. Dama shi POS ne dan shi mai sana'a a sauƙaƙa masa saboda mu'amalar customers ɗinsa.
To za mu dawo mu ɗora idan mun dawo daga sashen mu na talla, wanda kuma masu sauraro muna tattaunawa ne tare da ƙungiyar masu hada-hadar kuɗi ta waya da kuma na'urar POS, wadda a yanzu haka Salihu Al'umar yake a matsayin shugabantar da ke nan jihar Kano, da kuma Hussein Haruna a matsayin sakataren yaɗa labarai. Za mu dawo idan mun dawo daga sashen mu na tallace-tallace. To masu sauraro, barkanmu da dawowa cikin wannan shiri naku na Barka da Hantsi, wadda a wannan rana muke tattaunawa tare da Salihu Ali Umar da Husaini Haruna matsayin su na shugabannin ƙungiyar masu hada-hadar kuɗi ta wayar hannu da kuma na'urar POS ta ƙasa, waɗanda suke wakiltar wannan ƙungiya a nan jihar Kano. Kuma magana ce akan irin nasarori da kuma ƙalubalen da wannan ƙungiya take fuskanta, haɗi da gabatar da babban taro da za a yi a gobe Asabar 12 ga wata da muke ciki, wadda kuma za a gudanar a nan Kano akan titin Gidan Zu a Royal Plaza da misalin ƙarfe 9 na safe. Kafin mu kai ga jin abin da wannan taro ya kunsa, Salihu Al'umar, wannan hada-hada ta kuɗi kusan ƙalubalanta yanzu a bayyane yake.
Gaskiya.
Mukan ji salo ko matakai na salon da ake zuwa a damfar masu gudanar da sana'ar, wadda kun haska cewa ma rashin zama mamba a wannan ƙungiya na ɗaya daga cikin abubuwan da ke ta'azzara irin waɗannan matsaloli. A lokaci guda ba ma damfara ta kuɗi ba da za a zo a yi maka, akwai waɗanda aka ce suna faɗawa komar jami'an tsaro ba tare da sun sani ba akan al'amura da suka shafi tsaro na ƙasa.
Gaskiya ne.
A tura musu kuɗi ko kuma su su tura a guraren da ba su kamata ba.
Gaskiya.
Ya kuke kallon wannan a matsayin abin da ka iya ruguza wannan tafiya taku?
To abin da muke kallo shine yana ɗaya daga cikin abin da ya ja hankalinmu matuƙa, ya sa ita ƙungiyar ta mai da hankali wajen wayar da kai. Saboda in ka kalli yanzu duk mu'amalar da ake ta kuɗi, mutum zai je kai kuɗinsa banki.
Zai dawo gida ya bacci hankalinsa a kwance, saboda yana ganin akwai aminci a inda ya ajiye kuɗinsa. To sai aka ce kuma ga wakilin banki wanda shi ma da shi kanin banki ne zai iya maka wannan abubuwan, amma sai ya zamanto babu wannan aminci da kwanciyar hankalin. To wannan gap ɗin yana faruwa sakamakon matsalolin da ake samu kusan kashi biyu zuwa uku. Na farko, masu cuta suna ganin cewar shi location na mai POS kamar soft target ne, kamar wuri ne da zai iya da mai sauƙin gudanar da al'amura.
Mai sauƙi.
Za ka samu kuɗi a wurin, kuma yana da hanya da zai tura kuɗi cikin sauƙi, yana da hanya da zai iya cire kuɗi a cikin akawun da sauransu. To sai ake amfani da location ɗin don gudanar da abubuwa waɗanda ba daidai ba na cuta. Ko dai a yi amfani da location ɗin a cuci al'umma, ko kuma shi mai POS ɗin kansa a cuce shi, ko kuma a yi amfani da wurin wani wanda bai sani ba. Ya misali kamar yanzu da muke cikin matsala ta tsaro, ana amfani da wurin mai POS za a turo da kuɗi. Misali an kama mutum za a karɓi kuɗi a hannunsa, mai POS ya ba da account number nasa, an turo kuɗin, shi ya ɗauka ya bawa waɗanda suke tare da waɗannan masu kama mutane ko wani abu makamancin haka ba tare da ya sani ba.
Ba tare da ya sani ba. Ko ana samun waɗanda sun sani ɗin haɗin baki ake yi?
Yawanci dai wanda ba tare sun sani ba, saboda shi mai POS da ya buɗe shago ya kafa ya sa adireshi ya zauna a wajen za a zo a same shi, ai da wuya ka same shi a cikin mu'amala irin wannan. Amma an yi amfani da account ɗinsa an turo an karɓi kuɗin. In bincike ya zo mutumin ya tsira, ko ma dai ba a fata wani abu ya faru aka zo bincike, wannan account ɗin za a bi. In aka zo wannan account ɗin aka tura kuɗi, shi mai POS za a kama. Kafin a bincika a tabbatar baya ciki ko ba shi da hannu a cikin wannan, ya sha wahala. To wannan saboda wancan ya riga ya tsere kuma bai san shi ba, watakila bai san shi ba, kuma yana faruwa ne sakamakon shi rashin sani na mai POS, saboda akwai tsari na KYC, know your customer.
Tunda wancan ana ganin ya tsere ma kuma ba lalle ya san shi ba.
Duk wanda za ka yi mu'amala da shi komi kankantar ta sai ka san shi. In dai za ka bi tsari na gudanarwa yadda ya kamata, wanda shine abin da muke magana a kai kullum. Saboda muna da tsari na ajiye bayanai, mutum ya zo zai karɓi kuɗi a wurinka, za ka rubuta akwai sunansa da lambar wayarsa da ID card ɗinsa. Akwai yanayin kuɗin da in ya kai ma dole sai ya baka ID card wanda gwamnatin ƙasa ta yarda da shi kafin ka bashi wannan kuɗin.
To ai na ga wasu suna kaucewa ma tura kuɗi ta account in ba tare da mutum ya zo da kati ba.
Eh, ai kamar yanzu mu a kungiyance ma mun hana ma shi agent ya ba da account ɗinsa ma a turo masa kuɗi mutulikan, saboda yana da haɗari matuƙa a ciki, saboda wani ba shi zai turo kuɗin ba, wani ne zai turo masa kuɗin ta hanyar kuma zai iya zama ba daidai ba, ko kuma zai iya zama na wani abu ne na illa. To ka kiyaye ma sai muka rufe wannan ƙofar. In ka ga cewar wannan ka san shi, abokinka ne, dan uwanka ne, ka san inda zaka same shi, ya turo ma kuɗi, wannan tsakaninku.
Amfani da katin POS ɗin fa na ATM da ake yi.
Shi amfani da ATM ai ya fi komai sauƙin misali mu'amala, ba shi da wani haɗari.
Ba a samun tsautsayi wani ya je ya ɗauko na wani a bashi lambar sirri ya zo ya amfani a ƙarshe.
To ai ita lambar sirri ta mai katin ce. In kaga mutum ya ɗauko katin mutum ya zo da lambar sirrinsa ta yi daidai, to abu biyu ne yake faruwa, wanda yawanci wani lokacin ko dai aminci ko yadda yake faruwa. Mutum ya san ka, yana kusa da kai, ya san lambar sirrinka, sai ya sace katinka. Ko kuma a jikin mashin na POS akwai wanda suke zuwa su ce bari in taimaka maka. Wannan masu taimakawa mutane ko dattawa ko tsofi ko waye zaka ji ana samu. So ƙoƙarin kafin su taimaka musu ba taimakon na Allah da Annabi ba ne. Su wayannan masu cutar sukan zo da wani katin daban irin na bankin da suka zo. In sun leƙa sun ga pin ɗin su suka karɓa suka ɗan saka, za su ce bai yi ba ko wani abu, sai su ba su katin da ba shine nasu ba.
Wanda watakila ya gama aiki.
Ya gama aiki, sai su tafi da shi. Dama sun samu pin ɗin, suna tafiya sai su tafi wani mashin ɗin sai su kama cirewa mutum kuɗi. Kaga
To idan an sami irin haka a wajen ku, shi mai aiki ko mai sana'ar POS baya faɗawa ko mara zargi ko kuma wani abu makamancin
shi mai sana'ar POS in yayi abin da ya dace na know your customer, wanda ya zo wajen ka ka san sunansa da lambar wayarsa, kana da ID card ɗinsa. Da abin da ya faru dama da an zo hukumar tsaro na farko kana da training na ID card ɗinka, in dai kana da ID card ɗin ƙungiya yakan zo musu da sauƙi.
bayanai ne ga su.
Eh, su gare su, su masu sana'a, saboda sun san cewar lalle ka yi training. In aka zo
To watanni 6 ko 7 da suka shige akwai wani rahoto a nan Kabuga, wani mai sana'ar POS da aka ce jami'an tsaro sun zo sun yi gaba da shi, wanda yan uwansa ma ana ta bibiya a san ma laifin da ya aikata.
To wannan
Kuna ban sani ba ko dan ƙungiyar ku ne kuna da labari ko kuma a'a kun san ma matsayin kes ɗin.
gaskiya ba mu samu ba, zan ce dan ƙungiyar mu ba ne, sai dai ko mun taɓa jin maganar kamar hakan ya faru, kuma mun kalli abun akan cewar dole zai zama watakila ya ba da account ɗinsa ne aka turo kuɗi.
In ko agent zai ba da account ɗinsa a turo kuɗi, komai zai iya faruwa. In misali ko kuɗi ne na kidnapping ko na ransom misali ko wani abu, to in hukumomin tsaro suka tashi za su zo su ɗauke shi ne a matsayin yana cikin masu laifi, sai in bincike ya tabbatar ko kotu ta wanke shi. To irin wannan in kuɗin yana da yawa, haɗarin shi ne ba za ma a tsaya a baka bayanin me yake faruwa ba, sai dai su hukumomin tsaro kamar na farin kaya su ne suke gudanar da abun ba, kuma su binciken su ba za su fito kasancewa wani lokacin ba ka san ma inda mutum yake ba.
Yanzu a waɗanda suke da rijista a matsayin 'ya'yan ƙungiyar ku, ba ku da waɗanda suke cikin irin wannan matsala?
A irin wannan matsalar dai kamar a ce an yi wannan gaskiya babu, amma da akwai matsalolin da suke faruwa na yau da kullum wanda ƙungiya tana da lauyoyi a cikinta, wanda in ya faru ƙungiya za ta bi ta tabbatar cewar memba ya fita. Amma ƙungiya takan shiga mu'amala ne ko matsalar memba in yayi abin da ya dace, saboda duka memba ɗinmu ana masa training. In ya zo da san rai, akwai wata matsalar da ta zo za ka ganta cewar akwai san rai a ciki. Yanzu misali an zo wajen mutum an cire kuɗi misali naira miliyan 5, kamar wani kes da aka taɓa kawo mana, an zo an cire kuɗi, an karɓi kuɗi a wurinsa naira miliyan 5, abin da aka biya shi a cikin wannan kuɗin naira 500,000. Wanda rigima ta taso daga baya aka zo wajen ƙungiya, ana zuwa dama muka sa katanga cewar ya sa sarai, saboda abin da ya 500,000.
500,000. Kaso kusan 10.
kaso 10 cikin cikin 100.
100.
Kaga wannan ba ya wuce haƙƙinsa, ya zama fatina. To abin da duk aka yi ya san menene.
Ba kyautatawa bace kuma
Ba a wannan ba ta cikin kyautatawa, saboda abin da muke caji a naira miliyan 1 10,000 ne in cash zaka karɓa. Wani ma in kamar ya zamanto abin da yawa zaka ga ko 5,000 ma za a iya karɓa. To amma a ce ka karɓi 500,000, ai kana you are party to the crime. Ƙungiya ba za ta shiga irin wannan ba a bincike ka.
To, abubuwa ne da yawa. Watakila kuma masu sauraro sai dai dan damar da za a bayar nan gaba su bugo ko su turo da saƙonni, ko kuma waɗanda suke da dama su halarci wannan taro idan kun buɗe ƙofa kenan ga kowa da kowa. A Usaini Haruna, sakataren yada labarai na ƙungiyar masu hada-hadar kuɗi ta waya da kuma na'urar POS, gobe ne taro.
Insha Allah.
Me kuka shirya?
To, gobe in Allah ya kai mu, taron da muka shirya shine kusan wannan karan za mu karkata wajen faɗakar da mutane akan su wannan tsautsayi da yake faruwa a cikin wannan sana'a ta POS da kuma irin matsaloli da ake samu na 'yan damfara da sauransu. Saboda kusan zan ce ma shekarun baya da ta gabata mun karkata wajen ganin cewa an koya mutane sana'ar, ya za ka samu riba da sana'a. To yanzu ana ganin cewa yana da kyau za a daɗa taɓa wannan ɓangaren, amma za mu bawa matsalan tsaro mahimmanci. Shi yasa wannan karo ne na farko da hukumomin tsaro su ma za su yi nasu bita a wannan taron da za a yi goben Allah yadda, wanda mun gayyaci EFCC, police da NCC su ma za su zo, da hukuma ta leƙen asiri na farin kaya, duk za su zo su ma su yi bayani a wannan. So wannan taro kusan shine yana ɗaya daga cikin taro mafi muhimmanci da wannan ƙungiya ta taɓa shiryawa, wanda muna sa ran Allah yadda gobe su agent ɗinmu ko membobi da duk wanda zai halarci wannan taro zai tafi da abu mai mahimmanci kan shi wannan sana'a ta POS, na kariya ga shi kansa a matsayinsa na mai wannan sana'a ko kuma ga al'umma da yake wakilta ko kuma yake ba wannan services ɗin a arearsa. So yawa. So wannan ƙungiya ta shirya
Dora, muna jinka.
yau Ok. Wannan ƙungiya ta shirya kusan bita da za a yi tun safe ƙarfe 9 muke sare za a fara, wanda agent ɗinmu duk wanda ya halarci wannan taro insha Allah muna sare zai koma yana farin cikin kan cewa eh, yau ya ji sababbin abubuwan da bai taɓa ji ba, ko kuma ya karu akan shi wannan sana'a. Kuma daga goben Allah da in dai har Allah ya sa ka halarci wannan taro, mun tabbata za ka sauya daga yadda kake a yanzu, ma'ana za ka samu ci gaba akan shi wannan sana'a da kake kai.
Ya tsarin na halartar taron yake? Kofa ce a buɗe ga kowa ko kuma akwai waɗanda kuka?
A ƙofa ce a buɗe ga kowa, tunda taro kyauta ne, ba sa kuɗi aka yi ba kan cewa za ka biya kuɗi ko wani abu makamanci wani. So kyauta ne, duk wanda yake sha'awar wannan ya sana'a bai fara ba ko kuma yana cikinta, yana da kyau ya zo Ya karu a cikin wannan taro da za a yi, Allah ya kai mu gobe.
Sana'a bai fara ba. A ina za a yi, a ƙara jaddada?
A nan Royal Plaza kan Zoo Road, a gefen MTN office nan Royal Plaza a nan Zoo Road.
A kan titin gidan zu.
Eh.
Da misalin ƙarfe nawa kace?
Ƙarfe 9 in Allah ya kai mu.
To, ban sani ba ko akwai abin da Salihu Ali Umar zai ƙara dangane da abin da ya ƙunshi taron kafin mu kai ga masu sauraro.
Abin da ya ƙunshi taro zan kara a kai shine akwai kaman dan gap da ake samu na yarda, na confidence na wajen mu'amala da mutane da suke yi da masu POS. Sai muka duba muka ga cewa matsalolin da ake samu yau da kullum da suka shafi tsaro da cutar da mutane ake yin amfani ake yi shine yake janyo wannan matsala, ya zamanto mutane ba su da wannan trust ɗin da confidence akan masu POS. To shi yasa muka yi wannan taron don a ƙara wayarwa da su masu sana'ar kai, a kuma sanar da al'umma cewar masu sana'ar nan don su taimake su ne, su kyautata musu, sana'a ce za su samu kuma za su taimaka wa al'umma. Kuma in an yi wani abu na cuta, ba ya mafi yawanci, ba na ce duka ba, amma mafi yawanci ba ana yi da gangan ba ne, sai dai tsautsayi ko kuma saɓani, wanda wannan taron zai wayarwa da su ejen ɗin kai su san hanya da yanayin cutar da ake da kuma hanyoyin da za su bi don kare kansu kuma su kare al'umma. Wannan shine abin da taron ya fi kunsa.
To, Na'ima, saƙonni sun fara shigowa?
Su akwai sako da take cewa, "Assalamu alaikum, barka da hantsi. Da Allah wata mata ta zo kasuwa ta ce da ni in bata naira 35,000 za ta bani injin POS kuma za ta yi min rajista da duk wani abin da ake yi. Amma ni yanzu da nake jin ku nake neman a yi min training, kuma na yi akan ka'ida." Daga Maryam Salisu ɗan kaka.
To, Salihu, ka fahimci saƙon nata?
Eh, na fahimta. Kaman wani ne ya je mata da tallan POS yake so ya bata akan 35,000. Akwai kamfanoni da suke kaman storming, suna zuwa kasuwanni da wajen masu POS suna musu talla, wanda ba mun ce bai dace ba, amma dai bi a kiyaye din ko kuma a bi ta hanyar ƙungiya ka bi kamfanonin duka. Yawanci muna tare da su. Duk kamfanin da kake so za mu iya, dan ita ƙungiya yana ɗaya daga cikin abin da ta saka a gaba. Duk kamfanin da zai ba da POS sai ta tabbatar da sahihancinsa, sannan za ta bar ejen ɗinta su karɓa. Ba mun ce illegally suke yi ba, amma dai muna so a ƙara kyautatawa. In mutum zai yi, ya san wajen wanda ya karɓi POS, ya kuma san cewar ya bi hanyar da ya dace kafin ya samu shi wannan POS ɗin, in Allah yadda.
To, Na'ima, ƙara ba da lambar wayar saboda masu sauraro akwai waɗanda suke da buƙatar tambaya ko neman ƙarin haske.
To, 09024414961, 09024414961. Saƙo kawai ba kira ba, don na ga ana ta kiraye-kiraye.
To, sakonnin sun shigo? To, kafin sakonnin, Husaini Haruna.
Na.
Duk al'amura irin wannan kusan za ka ga kamar yadda kuka tabbatar ƙalubalen dole akwai shi.
Haka ne.
Ba a kauce masa. Dole sai dai a dinga tafiya ana ƙoƙarin gano matsalolin domin ɗaukar matakan gyara.
Haka ne.
Akwai wasu daga cikin 'yan damfara da za su zo watakila sai ka ga sun ma shirya abin da ake kira alert a waya. Yadda mutum zai ga saƙon cewa kuɗi sun shigo ko kuɗi sun fita. A hali kuma wani salo ne kawai na damfara. Kuna da bayanai kan yadda suke shirya irin waɗannan dabaru na damfara domin waɗanda suke jin musu kaucewa al'amura?
Eh, akwai, muna da masaniya akan wannan, tunda kusan mu da muke shugabantar wannan ƙungiya, mu ma kusan za mu ce mu ma wakilai ne na bankuna, agent ne. Mun yi wannan sana'ar, so duk abin da muke faɗa muna bayani ne based on experience. Kamar ni zan iya bayani, wannan abu ya faru da ni a wani lokaci, lokacin da nake shi wannan sana'a ta POS. Mutum ne zai zo ya ce zai tura ma kuɗi, wanda a ƙa'ida misali kafin ma abubuwan su girma haka mukan karɓa a baya. So idan ya tura maka, na farko a matsayinka na agent, idan kana da dabara ko kuma in Allah ya sa tsayin baya kanka, abin da zaka fara duba shine idan ya tura kuɗin, kuɗin da yake account ɗinka, ko da ya nuna maka shi alert debit ɗinsa, kuɗin da yake account ɗinka ya ƙaru ko bai ƙaru ba, sai ka fara dubawa. Idan ka duba ka kuɗinka ya ƙaru, to idan har mutum ya turo maka kuɗi, in dai kuɗin ya ƙaru cikin account ɗinka, to bai sai ya cire ma kuɗi ba.
So kuskuren da su agent suke yi ko kuma wakilan bankuna suke yi, yawanci idan mutum ya zo, irin 'yan damfar nan za su zo ne ta fuskar sauri.
A gurguje.
A gurguje, yauwa, a gurguje, ko su yi amfani da damar mutanen da suke gefenka su gani, sai su zo su ce maka ko mota ce ta lalace, ko kuma wani ne ke asibiti ana sauri.
Gaggawa.
Gaggawa. Ko kuma ka gama wasu ma za a kira ma waya a wannan lokacin, ka ji ma muryar mace ma tana kuka ko ana kai sauri dan Allah, irin wannan abubuwan.
Duk salo ne na damfara.
Duk salo ne na damfara. So a yayin da zai zo ya tura maka kuɗi, kai kuma a lokacin kai idan har tsautsayin nan yana kai, misali mutum bai da wannan wayewar, to zai ɗauki wannan kuɗin ya ɗauka ya bashi, zai nuna mai alert ba tare da ya tsaya ya bincika kuɗin ya shigo ko bai shigo ba.
To akwai guda cikin jagorori a wannan ƙungiya taku wadda ya lalbe mu ta wayar hannu, wadda kuma za mu ji irin gudunmuwar da shi ma zai bayar. Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
To ranka daɗe, za mu so mu ji cikakken suna da matsayi.
To sunana da Aminu Bizi, ni ne kusan wanda na fara ka POS jihar Kano da kuma kusan arewaci gaba ɗaya da Najeriya, alhamdulillahi, kuma ina ɗaya daga cikin uba da wannan ƙungiya ta ƙasa gaba ɗaya.
Na'am.
Duk bayanan da aka yi mun ji ko mun saurara, kuma hanya ɗaya zuwa biyu ita ce mafita. Gwamnati sai ta shigo wannan harka ka'in da na'in, ƙungiya ita kaɗai ba za ta iya ba.
Ta wace fuska kenan gwamnatin kuke ganin za ta iya shigowa domin taimakawa?
Na'am.
Ta wace fuska gwamnatin za ta shigo domin taimakawar?
Zan bayar a gurguje misali. Lokacin da aka fara harkar wasan wasu harkar fim, kowa yana so, sai baɗala da abubuwa suka shigo ciki, sai hukuma a wancan lokacin gwamnati sai ta kafa hukuma ta tace fina-finai.
Na'am.
Akwai abubuwa da yawa wanda lokaci ba zai bari mu yi bayani ba, amma da yake mun riga mun san duk inda matsalolin suke, kuma mutane suna shiga harkar ba tare da neman ilimin abin ba.
To kun taɓa miƙa wa gwamnati buƙatar hukuma ta shigo ɗin, abin ya gagara ko kuma ya?
To idan suna ci ya kamata a ce, domin kullum a police station in ka je rigima, a kotu rigima, wanda idan hukuma ta ji irin wannan ba za ta manta ba. Hukumar kasuwanci jihar Kano ta yi iya ƙoƙari, amma saboda matsaloli, akwai matsalolin banki, kuma magana ta gaskiya ita kanta babban bankin tarayya sai ta shigo, CBN ta shigo cikin abin, domin an samu matsala daga ba da lasisi barkatai. Bankuna su ba abin da ya shafe su, za a cutuwa da su dai kawai ejen ya musu ciniki su samu kuɗi, amma ba san ya za su kare martabar talaka wanda zai sa kuɗi ko shi kansa ejen ba. Kuma an bari an CBN ta ba da lasisi, ta kuma ba da ƙofa wanda ma ba shi da lasisi zai iya amfani da lasisin mai lasisi.
To Aminu Bizi, lokaci ya riga kusan yayi da sai dai a tara a gaba wasu ko kuma idan an halarci taron a ƙara wayar da
Barka da zuwa da kuma fatan alkhairi.
Amin. To muna godiya ƙwarai da gaske. To duba da yanayi na lokaci, dole Salihu Ali a nan za mu naɗe tabarmar shirin na Barka da Hantsi a wannan lokaci, sai dai kuma na ga akwai lambar waya da kuke tunanin za ku bayar ga masu buƙatar neman ƙarin haske kenan.
Eh, a gurguje, wannan taro da za a yi gobe, wa ƙofa a buɗe take ga wanda ma yana da rijista da wanda ba shi da rijista, kuma za a iya rijista a wajen. In mutum ya zo zai iya rijista a wajen. Kuma ga lambar wayar mu dai kai tsaye, wanda in mutum ma yana son wani ƙarin bayani, shine 07045900900.
Ƙara maimaita a gurbi.
07045900900.
To muna godiya ga haɗaɗɗiyar ƙungiyar masu hada-hadar kuɗi ta waya da kuma na'urar POS ta ƙasa da ke nan jihar Kano, wadda Salihu Ali Umar da kuma Husaini Haruna suka wakilta a wannan lokaci dangane da nasarori da kuma irin kalubalen da ita wannan hada-hada ke fuskanta a wannan ƙasa tamu da ma jihar Kano. Muna fatan Allah Ubangiji ya kai ku gida lafiya kuma ya sa a yi taro lafiya, a ƙare lafiya.
Amin.
A madadin baki namu da dukkanin waɗanda suka taimaka wajen kammaluwar shirin, musamman ma Na'ima Dauda Bature da injiniya Nasir Karana, sai Ibrahim Isaac dan uwa Rano, dukkanin mu ƙarƙashin jagorancin Adamu Ismail Garki. Ni Salisu Baffayo nake addu'a tare da fatan Allah ya sa mu dace da dukkanin alkhairan da ke cikin wannan rana ta Juma'a.
Kowa da kowa ya yi ganewa, har ma ƙasashe, barka da hantsi.
Freedom Radio, muryar jama'a.